Matan aure, zawarawa ko 'yan mata, kashi na 12. Ransa a ɓace ya jagule ya fito ya faɗa cikin gidan. Kuna ina? Ina kake? Kai? Kuna ina? Wallahi akan wannan tsinar yarinyar sai na tsine maka albarka. Ji kake yif abu ya faɗi a ƙasa kamar itace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadu, me ya same ka haka? Wani irin masifa ce wannan? Umma ta fashe da kuka mai sauti. Ka kashe shi, shikenan hankalinka ya kwanta, ya mutu. Ya shiga jijjiga shi. Shi kansa an ba a lokacin jikinsa ya sanyi, amma da ke namiji ne sai ya riƙe. Na kashe shi ko ya kashe kansa? Da dai ya auro min wannan karo, wallahi gwara na buɗe ido na ga gawarsa, hankalina sai ya fi kwanciya. Kuka ta kuma fashewa da shi. Ta rarumo waya ta kira ƙaninsa Malam. Kana ina? Maza ka zo, ba lafiya. Yayanka ne ya faɗi. Minti 10 ya ƙaraso ya ɗauki makullin motar Muhammad ya cicciɓe shi, ya ma daina numfashi ya sa shi a baya. Umma ta shiga ta tallafe shi. Kuka kawai take tana addu'a a ranta tana Allah wadai da mummunar aƙida irin ta mijinta wanda sanadin ta zai kashe mata ɗa. Asibiti mafi kusa da su ya kai su, suna zuwa aka amshe shi nan da nan aka shema shi ma abban ya biyo bayansa a motarsa. Taurin kai ne ya hana shi ya nuna damuwa. Amma ƙasan zuciyarsa ji yake kamar zai haɗi zuciya ya mutu, don ko cikin 'ya'yansa yana mugun son Muhammad. Minti 30 likita ya fito ya buƙaci ganin mahaifinsa, suka shiga dukkan su banda harara ba abin da Umma ke zabgawa Abba, shi ko a jikinsa. Doctor ya ce gaskiya Allah ya sa kun kawo shi asibiti akan lokaci, dan zuciyarsa ta kumbura lokaci guda kuma ta yi mugun bugawa, wanda idan ba Allah ya takaita ba tabbas da tuni ya rasa rayuwarsa. Ya zai muku dole in dai kuna buƙatar rayuwarsa a matsayin ku na iyayensa, ku nema masa maganin damuwarsa, don tabbas damuwa ce ta haddasa masa wannan yanayin na tsakanin mutuwa da rayuwa. Jikinsu ya sanyi amma ban da Abba, don tunda doctor ya fara magana yake banka masa harara. To sarkin tsari ya gama tsara ma ka zo kana tsara mana, to mu ba yara ba ne ba, wanda ya isa ya ga rainin hankalin maganar abin da yake so ya daɗe bai mutu ba. Na rasa uwata da ubana ma balle wani ɗa. To Allah ya ji kansa, kaga tafiyata. Ina jiran gawarsa. Ya kaɗa rigarsa bayan ya ajiye wa Dakto rafar 100,000 wadda za a yi jinyar ɗansa da ita, ya soke wannan nauyin da Allah ya ɗora masa, ya faɗa ya fice. Kuka Umma ta sa mai sauti. Malam ne shi doctor suka shiga bata haƙuri. Likitan ya tausaya musu ya tambayi dalili ko yana da shawara, dama malam bai san me ke wakana ba. To ta kwashe komai ta fadar da su, ran malam ya kai makura wajen ɓaci. Yanzu dama wannan ce damuwar da take damuwar yaya yake ciki, amma kuke ɓoye mana. Me ya aibun dan yaya yayi taimako? Wannan taimako ne na musulunci. Ya manta yadda aka yi mana tozarci akan Anti Maryam duk saboda taurin kansa da kafiyarsa. Doctor ya ce duk ba wannan za mu tsaya tattaunawa, shin bashi da iyaye shi baban naku a raye? Umma ta share hawaye, duk sun rasu. Malam ya ce amma ai babbansa na nan, kuma yayansa wanda yake matuƙar tsoronsa na nan. Umma, wallahi na manta da su sam, kaina duk ya ɗau caji, don haka kai zan aika ka je ka sanar musu idan da hali ku taho tare, komai zai zo ƙarshe insha Allah. Likitan ya ji daɗi, su ma sun yi murna da shawararsa. Nan yawa Umma Salama ya ja motar Muhammad a ciki ya tafiyarsa. Awa ɗaya ta kai shi gidan Baffa, ya fara zuwa ya samu Baffan ya yi masa bayanin duk abin da ya faru, ya ce ya je ya kira Iliyan yayan Abba su zo su wuce. Yana kasuwa ya same shi ya warware masa komai, tare suka taho ya yi salama da iyalansa suka kamo hanya zuwa gidan Baffa, har ya shirya suka dako hanya zuwa Kano. Suwa yake jin kunya da shakka shi mahaifin naka malam a garin naku, dan wajensu za mu fara zuwa. Sai mun fara kyakkyawan bincike akan ita yarinyar, duk da ta kasance karuwa, amma mu ƙara bincike na da kyau kuma ba aibu a wurinta. Eh Baffa, akwai liman sai amininsa maƙocinmu Alhaji Umaru, muna kiransa da baba. Awo auto madalla, ai na san Umaru, maza kai min wajen su. Suka yi sa'a Alhaji Umaru yana gida, suka warware masa komai, ransa ya ɓaci suka je gidan liman, shine dai aka ɗan jira shi sannan suka dunguma zuwa fage. Suna zuwa ba su yi wata wata ba suka nemi liman. Layin yana masallaci lokacin an idar da sallah, bayan sun gabatar da tasu suka fara gaisawa. Babba ne ya yi masa bayanin komai da roƙonsa ko ya san ita ainihin yarinyar da ake magana, suka yi masa bayani tsaf. Bayan sun gama yayi salati ya sanar da Ubangiji, sannan ya kwashe komai ya tare rayuwar Aisha Maintain ya sanar musu. Sun yi mamaki, ashe ma yanzu a hannun liman take, bai rage komai ba. Suka dunguma gaba ɗaya har da liman suka je gidansu Aisha Maintain. Suka ci karo da ita ta ɗebo yara da kayan su a bago guda tana kuka, ga duka alamu tafiya za su yi. Subhanallah Aisha, ina zaki haka? Ba sanarwa, cewar liman. Da sauri ta waiwayo ta zube a wajen ta ƙara rushewa da kuka, yaran nan su ma suka fara kuka suka rungume ta, ba wanda ba su ba wa tausayi ba a wajen. Malam ya ce lafiya Aisha?
Me yake faruwa da ke? Mu je daga zaune ki mu zaure ki kawo mana tabarma. Baƙi ne tafe da mu. Ta buɗe gidan ta shiga ta ɗauko ƙatuwar tabarma wadda suke zama a tsoron ko tsakar gida. Ta shimfiɗa musu ta koma ta kawo musu ruwa ta gaishe su a mutunce suka amsa, dukkansu sun yaba da zaɓin Muhammad dan ta burge su, ga ta kyakkyawa masha Allah ga nutsuwa. Liman ya tambaye ta me ke faruwa tsakaninta da Muhammad don kwana biyu baya ganin motsin shi, shi kansa baya zuwa wajensa, ko akwai matsala. Ta fara zubar kwalla bata ɓoye musu komai ba, ta gaya musu duk abin da ya faru. A take suka gano makircin ƙawarta ta haɗa mata amma suka batsar. Babba ya gyara murya, ni ne kakan Muhammad, mahaifinsa ɗana ne a waje, ɗa ne a wajena, wannan kuma ya nuna yayansa wansa ne, wannan kuma amininsa ne, don haka mun yanke hukunci mun gani. Muna fatan Allah ya sa auren ku albarka, makirci ne so aka yi a raba ku, Allah bai ba, don haka ki kwantar da hankalin ki koma gidan Malam Liman ko ki zauna a nan duk ɗaya ne. Insha Allah nan da sati za mu ɗaura muku aure tunda ba istibra'i a kanki. Liman ya ji daɗin dattakun da aka nuna masa, ya dinga murna, ita kanta ta yi farin ciki sosai. Suka yi salma suka nufi gidan su Muhammad, suna zuwa Abba ya dawo. Hankalinsa ya matuƙar tashi ganin wannan bataliyar, ya san ba lafiya ba. Daga baya hango malam wata harara ya banka masa. Sannan ku da zuwa babba. Da yayi suka shigo sitting ɗin bai ce babba ya ƙara magana, yana gamawa yayi ya karɓa. Ban san haka kake da hali ba. Dama haka halinka yake? To bari ka ji in gaya maka. Ai kai ba za ka ɗaura masa aure ba, ni zan ɗaura masa, kuma da Aisha zan ɗaura. Wata irin zabura Abba ya miƙe ya ce ina ina wallahi yaya sam ba zai yiwu ba. Ɗana in na ciki na ya auri karuwa wallahi ba zan yadda ba. Baffa ne ya miƙe a fusace ya wanka masa mari, jikinsa ban da ɓari ba abin da yake. Allah ya wadaran zaman maraya da ilimin boko dan su suka lalata ka har haka. Da ba haka kake ba. Tun da ka dawo maraya ka zama ɗan kanka ba mai gaya maka ka ji, dan mahaifinka ya kwanta dama ko kunya ba ka ji, ni a matsayin mahaifinka nake ko ka ki ko ka so, wannan kuma yayanka ne ba kai ba. Duk wani da aka haifa a dangin gaba ɗaya uba ne shi a gare shi. Idan kai kake da iko da ɗanka mun barka da shi, mun zare hannunmu daga kanka. Gefe guda yaya ne ya fashe da kuka mai tsumare. Lallai zamani Allah ne da zamani, yau ni kake cewa ban isa ba? Ya kuma fashewa da kuka. Alhaji Umar ne ya dinga rarrashin sa, ransa matuƙar ɓace banda harara ba abunda yake ba wa Abban dan ya bashi mamaki, bai san taurin kan nasan ya kai haka ba. Gaba ɗaya kunya ta lulluɓe Abba ganin yadda ya ja da waɗanda suka yi masa komai a rayuwarsa. Yayansa shi ya tsaya shi ya tsayin daka ya ga yayi karatu har ya saka ya taka matsayin da yake akai. Tabbas bai kyauta ba, amma ai shi ma yana da haƙƙi akan ƴaƴansa. Liman ne ya gyara zama ya dinga yi wa Abba nasihohi masu tsuma zuciya, ya dinga nuna masa illar abin da yake so ya aikata da irin fitinar da zai jefa rayuwar ɗansa. Ka gode wa Allah da ya samu yarinya ta gari duk da ta yi yawon ada da ta wace za a yi amfani da don ta san da yake mata ta yi amfani da wannan damar da ta durmayar da shi ta sa ya dinga bijire ma kai. Wallahi da muguwa ce kai da ɗan naka, amma ganinsa sai ya gagare ka. Haka ya dinga yi masa nasiha mai tsuma zuciya. Limamin fage ne ya karɓa, shi ma ya gaya masa waye shi, nan ya warware masa duk ɗabi'un Aisha da irin rayuwar da ta yi da mutuwar iyayenta. Bai rage komai ba daga cikin abin da ya faru da ita, ba wanda jikinsa bai sanyi ba, zuciyarsa fal tausayinta. Ku yi haƙuri don Allah, don girman Allah bisa bijire muku da na yi, musamman yayi da bafa, wallahi sharrin sheɗan ne da sharrin zuciya, amma insha Allah ba zan ƙara ba, zan bi yadda kuka ce. Duk da har ga Allah raina baya son wannan auren, amma na yarda na amince a yi, amma ina neman alfarma a fara yi musu gwajin jini na komai da genotype da nau'in furtawa yake cewa HIV. Liman ya ce wannan mai sauƙi ne, tunda ya kasance Muhammad yana asibiti, ni da kaina zan je na ɗauka. Na je asibitin zuwa gobe duk sai mu haɗu a can, sai a yi komai a gaban kowa. Ransa a cunkushe da tarin baƙin ciki da takaici bai so suka amince ba, sai ya so ya juya, amma in sun san wata ba su san wata ba ai. Shikenan babba, komai ya wuce, a ɗaura, dama yaya ne waliyin, tunda ya zo sai abin da za a yi, ai wannan ba matsala ba ce ba. Wani banzan ɗaura wannan auren ba, na rantse da girman Allah na fi kowa sanin halinka, duk abin da zai biyo baya bayan auren nan ni zaka zarga, don haka in dai ni ne babu hannuna a cikin wannan auren. Haba yaya, karkace haka mana, in ji Alhaji Umaru, me ya amfanin zuwan nakan hannun zuwan nakan bai rana ba kenan, don girman Allah kai haƙuri. Mun san ranka ya ɓaci amma kai haƙuri. Babba zan ɗaura auren nan, ba zan ɗaura auren ba wallahi, tunda ya nuna iyaka na akan lamarin gidansa da 'ya'yansa, da wallahi kowa ya ta kansa. Ya ƙarasa faɗa yana share ƙwalla saboda ransa ya yi mugun ɓaci. Haka suka haɗu suka dinga ba shi haƙuri, amma Abba ko tari bai yi ba.
Bare ya san cewa ya san da zamansa. Alhaji Umaru ne ya fusata, shikenan ni zan ɗaura wannan auren tunda ku kun ki haƙura. Baffa, na karɓi wannan ɗaurin auren. Wani mugun kallo Abba ya watsa masa ya gani amma ya ɗauke kai ya nuna tamkar bai gani ba ya ci gaba da magana. A yau ba sai gobe ba zan ɗaura wannan auren, wakilai daga kowane ɓangare suna nan. Liman, kai ne waliyin Aisha, ni kuma ni ne waliyin Muhammad, saboda haka ga shaidu uku sun hallara, ga Baffa, ga yaya, ga kuma liman namu na nan, yanzu za a ɗaura aure. Haka shine daidai, inji limamin. Su Abba, amma tun da la'asar ta yi mu je masallaci mu yi sallah, idan an idar sai a ɗaura auren a cikin mutane su shaida an ɗaura auren. Kowa ya na'am da wannan shawarar banda Abba da yake ji kamar zai shaƙe Alhaji Umaru, ya gama tsanarsa har ransa ji yake kamar zai sheƙe shi kawai, nishi yake amma ba wanda ya kula shi. Suka fice dukansu, Alhaji Umaru ya ce bari ya shiga gida, ganin haka Abba ya zuƙe shi ma ya ce gashi nan zuwa. Taho da amininsa yana yaƙi haƙora suka daƙe manyan ne ba su tsaya ba suka yi gaba suna sauri sauri su yi alwala saboda ladan kar yayi ladani yayi kiran sallah. Bai shiga gidan ba ya cike a ƙofar gidan. Alhaji Umaru ya haɗe yana jiransa ko wacce za su yi don yau tsakaninsu sai Allah. Ya gama kumbura yayi tsindim da ɓacin rai. Alhaji Umaru ne ya fito yana tsoke hannu yayi alwala. Bayansa yaro ne da kwalin alawa a hannu, yana fitowa ya ga Abba ya cike yana ta faman huci, ganin haka ya ce kai wuce masallaci da wannan kwalin, idan Ya'u ya kawo goro da dabino ka ce gani nan zuwa. Fuskarsa cike da murmushi, a'a Amini na, mu je masallaci kar mu rasa sallah, kaga lokaci na tafiya. Mu je. Mu je ina munafiki algungumi, idan kai kake karɓan sallar daga yau ka ce idan dai da ni za a yi ba za ta karɓu ne ba za ta karɓu ba, mace amana kai. Ashe ba da zuciya ɗaya kake zaune da ni ba? Kullum so kake kaga wata masifa ta faɗa min saboda kaga yaro na ya fara samun ɗaukaka da arziki so kake ka min hasada? Dakata Alhaji, duk ban gane inda ka dosa ba. Da ina maganganun nakan suke? Ban gane ina suka dosa ba. Wani yaro kake magana akai? Ko ma meye ka bari mu je mu yi sallah mu dawo a ɗaura wannan auren sai mu yi kowacce magana ne. Na ƙi na tsaya munafiki, so kake ɗana ya auri karuwa? To wallahi ka sake aka ɗaura wannan auren sai na yi shari'a da kai. Dan ba za ka ruguza min tarbiyyar yara da tsari na ka sa ‘ya'yana su raina ni ba, wallahi kayi kaɗan. Kaga dakata haka Alhaji, maganganunka sun yi kaushi da yawa. Kar Allah ya sa ka ƙyale ni kuma barazanar ka ba za ta sa na janye ba. Aure sai an ɗaura auren. Shi ya wuce ya bar shi a wajen yana cizon yatsa yana ta faman masifa da jaraba kala-kala. Alhaji Umaru bai samu sallar raka'a biyu ba, shi kuwa Abba ko guda bai samu ba. Ba shi ma da niyyar yi saboda masifa da bala'i na cin ransa. An yi da sallah liman ya tsayar da jama'a ya ce akwai ɗaurin aure ba tare da ɓata lokaci ba waliyai duk suka hallara suka zauna aka yi addu'a aka fara ɗaurin aure. Abba abun duniya ya ishe shi, yana ji yana gani za a ɗaura wannan auren wata dabara ta faɗo masa ji kake yif ya faɗi a wajen. Nan da nan jama'a aka yi kansa shi koyi haka ne dan a fasa auren. Ai ya lafiyarsa amma sai ya ji ya Alhaji Auwalu ya ce malam maza ku ɗaura shi kuma ku kai shi gida ko asibiti gajiya ce. Yana ji yana gani aka cicciɓe shi aka kai shi gida. Aka dire ba a fasa ɗaurin auren ba, auren mai daraja agogon gwal ya bayar a matsayin sadaki. To masu saurare zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like page na gaba.